Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udhu bika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. Allahumma ya rabbana idza a'taytana ilman aw malan aw mansiban fala ta'khudh sa'adatana fala taj'alna nusabu bil gururi idza najahna wala bil ya'si idza fashilna bal allimna da'iman anna al fashala tariqun ila an-najah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. A taƙaice, a dunkule, a Sheikh Usman ibn Fodi ta gamu da Wallahu bi rahmatihi mujaddidi ne, mujaddid ba mujaddad ba, mujaddidi. Shi kuma tajdidi tsari ne na musulunci, saboda annabi alaihi salatu wassalamu daga kansa babu sauran annabi, ba sauran mursali, kuma saƙon zai zarce ila yawmul qiyama. Saboda haka ita wannan al'ummar sai Allah ya mata alfarma ala ra'asi kulli mi'ati sana yab'asu Allahu li hadhihi al-umma man yujaddidu laha dinaha. To a sakamakon wannan ne Allah maɗaukin sarki ya fito da Shehu Usman ibn Fodi ta gama da wallahu bi rahmatihi lokacin da addini ya fumfuna, abubuwa suka rufe shi a wannan nahiya tamu. To Allah sai ya taimake mu da wannan alfarma, wadda idan babu ita abubuwa sun kacaɓe kuma sun lalace. Ko wani mawaƙi da yake wa'insu baituka yana cewa aulam yakun fi qarnina mujaddidun la yujadu ya wailana illam tusa'ilna minallahi yadu wal uqala'u a'awalu hal muslihun yusaidu. A yanzu haka muke, to wancan zamanin shi ma haka yake. To haka Sheikh Usman ibn Fodi ta gambu da wallahu bi rahmatihi, mazhabarsa a dunkule ba maliki ne, kuma ya kai matsayin mujtahidi a mazhabar malikiyar. Sai dai mutum ne mai tawaru'u ko mai iya kira, ya san ƙalubalen da yake gabansa a wannan zamani, shi yasa za ga rubuce-rubucensa duka za ga yana kafa hujja da maganar malamai, saboda kada miyagu su cusa wa mutane abu kuma su sa su dawa. To wannan a dunkule ita ce mazhabarsa. A ƙa'ida nasa kuma ash'ari ne, aƙidar Shehul Ash'ari ita ike kai, ita ce aƙidar Ahlus Sunna wacce take ba tsofa ne a cikinta, da abin da aka ɗauka aka riƙe to zai kai mutum gaci. Kuma ya yi rubuce-rubuce akan wannan, amma ya ɗora shi ne akan usulin dini. Ya rubutu mai kyau, wanda dai ya karanta littafan da ya rubuta akan wannan zai ga abu ne mai ma'ana. Idan ma mutum bai ce ya koma littafan da ya karanta ya rubuta ba, ya ɗauki Al'islamu fi Najeriya wa Sheikh Usman ibn Fodi na Sheikh Abdullahi Dalori, zai ga abin da ya rubuta haka bai fi shafi 3 ba, amma duk abin da kake nema na aƙida ash'ariyanci wanda ɗan adam zai riƙe ya tsira a lahira akwai a ciki. Sannan Shehu Usmanu ta gamu da wallahu bi rahmatihi, masharabinsa na ilimin suluk shi mazhabar Qadiriyya yake riko, yana biyayya ga Shehu Abdulkadir Jilani radiyallahu anhu, akanta irayu kuma akanta goransa ya cika, baya buƙatar ƙara wani abu. To wannan a dunkule na ba da abin da aka ce na yi, na faɗi mazhabinsa, na faɗi Aƙidarsa ko na faɗi masharabinsa. To wa'annan abu uku shine nasa. To sai maganar koyarwa, wanda na san an riga an yi magana a kai. Cewa Shehu Usmani Ibn Fodi ta gamu da Allahu bi rahmatihi, a dunkule yana daga cikin mujaddidai da a duniya kaɗan aka yi. Malam Alin Kumasi, Allah ya ji kansa, na raka malami na Malam Yusuf Maman Daure da la'asar mun je muna magana da shi, sai ya ce mana a Sheikh Usman Ibn Fodi mujaddadi ne ta fuska huɗu, wanda a tarihin duniya kaɗan aka taɓa samun wannan. A Sheikh Usmanu ya yi tajdidi wajen sauya masarauta, ya canza daga camfe-camfe da zalunci da yin gaban kai, aka mai da mulki ya zama bisa tsarin shari'a akan manshurat. To wajen assasa mamlaka ɗin nan da yi bayan an yi yaƙe-yaƙe, lokacin da zai ba da tuta, akwai malamai guda 11 da zai ba su tutar, sai da ya sa aka zuba abinci a cikin akushi, aka saka su 11, aka saka tsokan nama guda 12. Ya ce a kai musu a sa su a cikin duhu, zaure mai duhu, su ci, suna gama a da masa da akushin. Aka je suka gama ci, aka da masa da akushin, sai ya ga tsoka ɗaya, sai ce kun ci jaraba, kowa cancancin ba shi tuta. Da Allah ya sa ban ga ɗaya ba, babu an cinye, to ban san wane ne ya ci biyu ba, saboda haka dukkanin ku ba wanda zan amincewa. To da haka ya tura mutane amintattu wanda suka je suka yi wannan aiki na kafa daula a ƙasashen Hausa. Sannan abu na biyu na tajdidi shine ta'asisul ma'ahid, kafa makarantu na zaure, wanda a lokacin abubuwa sun yi rauni, abubuwa sun mutu sun kwanta. Ya yi tajdidi wajen gina, wato tara raya makarantu na zaure wanda ake ba da karatu, ake ilmantar da mutane karatu wanda yake mai zurfi. Sannan abu na uku wanda ya tajdidi a kai shine raya ilimi a ta'allum wa ta'alim, koyo da koyarwa, amma musamman ta ɓangaren mata. Ya koya wa mata ilimi, kansu ya waye, sun rabu da camfe-camfe, sun rabu da mai karatun mai kwanciya mai kwanciya mai kwanciya tsaka ɗaki mai abu ɗaya, Allah shine abu ɗaya, mai kwanciya mai kwanciya mai kwanciya tsaka ɗaki mai abu biyu, haka dai sun rabu da karatun alawa jida. Asmaku wai shine karatun garan lahira. Idan mace ta mutu sai garan lahira ta kiranta a kan makara ta ce asmaku, tun bata san ansa ba shikenan sai ta zo ta danne ta ta cinye ta wai a lahirar. To sai mai karatu mai zan ce, sai ke ce alawa jida. Sai a koya mata karatun ganin mummuna, wane ne wane ne, sai a ce turbin, da karatun ganin kyakkyawa kaza kaza biskwi. To duk sai da aka kau da wannan. Hanna na Asma'u ta zama in shehu baya nan za ta saki tufaniya ta zauna a kudan dandinta, manyan malamai su zo su koyi karatu. Ita ake malakabi da Hansa'u Najeriya. To shehu ya yi tajdidi a wannan fuskar. Sannan fuska ta huɗu shine rubuta littattafai. Shehu ya rubuta littattafai sosai da suka shafi fikihu, suka shafi tasawuf da dai makamantansu. Daga ciki akwai wanda muka an karanta muka ya dinga fita cikin mutane, shine Ɗariƙul Janna. Duk wanda ya duba Ɗariƙul Janna ya san shehu ya yi aiki wajen gyara zukatan mutane, wanda babu abu mai illa mai sharri wanda yake aka basu min 70 na shaiɗan, ita ce zuciya. To ya yi amfani da wannan ya yi maganin su, kuma da gabbai wanda suke da kangarewa aka tsara musu yana za su masu biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shi ma shehu ya yi. Sannan Shehu Abdullahi ibn Fodi ya bi sawunsa ya rubuta littattafai. Akwai abin da ni nake ganin a duk ƙasar Larabawa ma ba a yi irinsa ba. Al'ashbahu wan Naza'iru na Shehu a Jalaluddin Suyudi.
Shehu sai da ya ɗauke shi ya nazzama shi lam'ul barqi fi mali zai tashabahin min alfarqi, ya fidda shi komai ya sai a nazamce. Ya zo ya yi rubuce-rubuce masu zurfi har ya zo ya yi Albaharul Muhit wanda yake baiti 4000 da ɗoriya. Sannan daga cikin almajiran Shehu wajen rubutu akwai ɗabaka ɗabaka, akwai ɗabaka ta ɗaya, akwai ta biyu. A cikin wanda yake ɗabaka ta biyu ta Shehu ya yi rubutun littafi wanda littafin ana kiransa a Shamilu a cikin ilimin sarfu da nahau da kuma had. Wannan a Shamilin da Sheikh Musa Dawil ya rubuta ne a jami'a a kansa na yi ta haƙiƙi. Na ga malamin a ɗabaka ta biyu ike ba ta farko ba, amma ya ba wa duniya mamaki domin ya duba nizamin da Jalaluddin Suyuɗi ya yi a cikin Ham'ul Hawami'i, sai da ya zara tartibin Jalaluddin Suyuɗi ta wajen fuska 33. Sannan ya dubi abubuwan da malamin Suyuɗi ɗin ma Ibn Hisham al-Ansari shi ma da a cikin Mugunin Labibi an Kutubil A'arib, shi ma da izo wajen babin adafi an samu wa'yansu abubuwa da shi ma na sahau, shi ma sai da ya gyara masa. Sannan akwai wani wato tsarin shi ma a can ƙarshe na ilimin shi ma sai da ya sake masa jeri, sake musu zubi. Sannan ya duba Jarullahi Zamakhshari shi ma a cikin Kashaf da abubuwan da ya rubuta a kan wa'yansu ayoyi da suke magana a ɗakin Ka'aba, shi ma sai ya ce ya sami sahau a ilimin nahau, yi masa gyara. To ba shehun ba, ba ɗabaka ta ɗaya ba, ta biyun ma ga irin yadda suka yi a duniya. Saboda haka Shehu Usmani ya cancanci a gode masa, ya cancanci mu sanar da 'ya'yanmu wane ne Shehu, mu sanar da su wane ne Shehu, domin ya yi aikin da a duniya masu irinsa kaɗan ne. Ko da haka, amma abu ɗaya aka samu cewa ya fito a ƙasar Hausa. Mafi yawan ƙasar Hausa duk inda baiwa take to ƙoƙari suke su rufe ta, sai dai in yana kan ganiyarsa ba yanda za su yi da shi za su ƙyale shi, amma yana kaucewa to su rufe abu. To don haka abubuwan da suka yi ba ƙanƙani ba ne. Ko Shehu Abdullahi an ce da aka je wata nadawa ta ilimi akan ilimin tafsir, da aka ɗauki da ya'u ta'wili fi ma'ani tanzili a Azhar, tun tana Azhar ɗin duk wanda aka karanta nasa aka yi komai sai na dawa ta ce faƙar Sudani, Shehu Abdullahi Dan Fodiyo ya cinye. Sannan an yi taro a Syria a cikin Dimashka, nan ma da aka zo aka yi sai da duniya ta yadda in dai mutum ne wanda ya zamani da Shehu Abdullahi a faɗin duniyar musulunci ba wanda ya rubutu kamar nasa. To don haka sun yi ƙoƙari, sun yi abubuwan da ya kamata mu mai da hankali mu lura da su. Sai dai a ƙarshe abu ɗaya nake so na ja hankalinmu, shine mu lura da Salahuddin al-Ayubi. Ina so mu lura da wannan da kyau. Salahuddin al-Ayubi ta gamu da wallahu bi rahmatihi shine wanda ya kwato Baitul Maqdis. An ƙwace Baitul Maqdis, an fafata, amma musulmi sun yi haƙurin da Ƙur'ani yake ca da mu, in tasbiru wa tattaku la yadurrukum kaiduhum shay'an. Ba haƙurin doki in doka ba ne, ba haƙurin jure yunwa ba ne, haƙurin tsayawa akan manufa. In wane ya zo ya ɗora na bayansa a kai, su ma su ɗora na bayansa a kai. An samu shekara kusan 400 ana gadan wannan fafatawar har ta zo kan Salahuddin al-Ayubi. Lokacin da zai shiga Baitul Maqdis, Salahuddin al-Ayubi ya shiga da sujada, yana yi wa Allah godiya cewa wannan ranar da zan gani yau ita ce wadda kakannin kakannina suka so su gani, amma Allah bai kaddara sun gani ba. To darasin da nake so mu lura da shi a nan shine, Yahudi da Nasara duk wanda yawa musulunci aiki ba sa manta shi ko ba za su ƙyale shi ba.
Duk wanda yi wa musulunci aiki ba za su ƙyale shi ba. Abin da suke wa Salahuddin al-Ayubi, shi Kurdi ne. Akarat da Tura suka zo a duniya sai da suka kacaccala su, wadda in ba sa'a ba ila mulkiya mata ba za su sake haɗuwa ba. An yi musu haka ne saboda bita da kulli akan Salahuddin al-Ayubi. Kun ga an yanka Akaradu, an cusa su a wani ɓangare na ƙasar Iraki, sun zama minority, ba su da iko a ƙasar. Sannan an yanka waɗansu an kai su ɓangaren ƙasar Iran, ba su da iko a ƙasar. An yanka wasu an tura su ƙasar Syria, ba su da iko a ƙasar. Sannan an yanka waɗansu an tura su ƙasar Germany. Saboda haka an kasa su yadda har abada ba za a sake tasiri ba. Wannan sun ɗanɗani kuɗarsu ne saboda Salahuddin abin da yi. To na sha faɗa cewa Shehu Usmanu ba za a ƙyale shi ba. To sai gashi yanzu abin ya fara fitowa. Wannan sukan Fulani da ake a ce kaza a ce kaza, so ake a yi abin da aka yi wa Salahuddin al-Ayubi shi ake so a yanzu a yi wa Shehu Usmanu, a kware masa baya, a rusa abin da yi. Saboda haka kifi yana ganin ka mai jar koma, saboda haka ma'ankara. Sannan abin da nake jan hankalinmu, 'ya'yanmu na musulmi mai ƙoƙari mu raini hankalinsu, mu tarbiyyanci hankalinsu, su kai matsayin da za su yadda cewa idan mafaɗin magana wawa ne, to mijinta ba wawa ba ne. Ko nan muka ɗora su, ba wanda zai iya zuwa ya canja su. Amma muka bar matasa yadda suke yanzu, suka zama bucan, kowanne da an zo da abu zai karɓa kuma ya dinga suka yana jefa maganganu a kai, yanzu nan za a farauce su. Dole mu dawo mu ba su tarbiyya ta hankali wanda za su iya bambance tsakanin masoyi da muƙiyi, tsakanin alheri da sharri, tsakanin abin da yake da amfani da mai cutarwa. Amma muddar ba mu ba wa matasa wannan ba, to za a ci mu da yaƙi. Makarantun mu raya su, mu saka wannan a makarantun islamiyya da duk inda ake, a dinga saka ma tarihin a koyaushe yanda abin zai shiga ba ji ba gani ya shiga cikin mutane. Akwai ranar da Malam Abdullahi Sani na waye rasu, ni ina birnin Kebbi, na yi lakca a fada da daddare, cikin daren ya rasu. Malam Ibrahim Umar Kabo sai ya ƙi gaya mun, sai da gari ya waye sai ce min an yi rasuwa. Sai na shirya muka taho. Da muka taho muka zo garin Sifawa, ko na san Shehu ya zauna a nan, daga nan ne ma ya je kafa Sokoto. To wannan garin a gidan mai muna zuba mai, sai na sami yaro yana sai da kunun zaki, sai na kiransa muka gaisa, nan ga masa tambayoyi, sai ya zama ɗan garin ne amma bai san Shehu Usmanu ba. Sai na san wannan shine dalilin da ya sa ake ƙoƙarin cire ilimin tarihi a manhajar karatun ƙasar nan gaba ɗaya, saboda magabatanmu da duk wanda suka yi musulunci aiki kada yara su san su. In ba su san su ba, saboda haka za a zo a ce su da yaƙi, in wani zai ɓata sai ya ɗora wani abu a kai za su yadda su bi. To wannan ne a taƙaice shine saƙona. Ina fatan Allah ya sa mu cikin allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu. Kuma Allah ya saka Shehu Usman ibn Fodi da alheri. Allah ya saka malamansa irin su Shehu Jibril Ibn Umar da alheri. Allah ya saka wa ƴan uwansa da alheri. Allah ya saka ƴaƴansa da alheri. Allah ya saka malamansa da alheri. Na malamanmu na baya da suka rayu muka iya ganin su, wanda suka ɗora mu akan ganin girman su, to Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ƙara musu karamar lahira. Wanda kuma suke da rai a yanzu, muna roƙon Allah, Allah ya sa rakiya ta tsawo, Allah ya inganta lafiya. Abin duk da aka yi a wannan muhalli, Allah ya saka da alheri. Muna roƙon Allah duk inda aka fidda allura, Allah mai da dutsen Uhud a mahallinta. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa qa'id gurril muhajjalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Manya-manyan shehunnai, farfesoshi da katira Manyan limamai, yan uwana ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To a farko ina gabatar da uzurin shi asalin mai muhadara, ya yi niyyar halatta amma larura ta sa bai samu damar halatta ba. Da kuma za a ji 'yan kalmomi daga baki na, duk da ba lallai ne abin da ake sa rai shi ya gabatar bai zama ni an same shi daga gare ni. Ina neman tawfiki daga Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya mana muwafaka. Yanzu malamanmu suka gabatar da muhimman bayanai waɗanda iya sun aka tsaya ya kamata su haska maka surar wane ne Shehu Usmanu kuma me ya aikata a ƙasar Hausa. Kuma duk wanda yake a wannan tsuki tsakaninsa da wannan babban bawan Allah sai godiya, sai neman albarka, sai kyakkyawar addu'a. Yanzu Profesa ya faɗa Shehu Usmanu tajdidi sunansa, mujaddidu, ma'ana gyara abin da ya ɓaci, sabunta abin da ya tsofe, inganta abin da aka yi sako-sako da shi. Wannan dama shine aƙidar duk wanda yake kawo tarihin Shehu Usmanu. Ba ce aka yi Shehu Usmanu ne ya kawo musulunci ba, wanda har ya zama wuƙar gindi a gurin wasu suke cewa ai kafin Shehu Usmanu ana musulunci. Dama ana yi, ba wanda ya musa, kuma duk malaman ƙasa Hausa sun yi rubuce-rubuce akan haka. Maulana Aminu Jaishi radiyallahu ta'ala anhu yana da rubuce-rubuce akan haka. Hakur kusa ma akwai littattafai, akwai littafi Ar-Risalatul Jaliya na Maulana Halifa, Ar-Risalatul Jaliya li makanati Nigeria qabla kiyanati dawlati Sokoto al-Asimatul Aliyya. Dama akwai musulunci, amma maganar da ake yi, musuluncin da Shehu Usmanu ya tarar a ƙasar Hausa, wato ya fara samun koma baya, ya fara samun tasgaro, an fara caccanja ainihin yadda hakikar tasa take, kamar yadda Shehu Abdullahi yake kwatantawa yana inna wa in kunna bi ardin lam takun lil muslimina nuqimu fil kuffari lasna nukhalituhum bi shay'in bal lahum dinun lana dinun nabil muhtari. Mun zauna a wani gari yadda muka samu kanmu an caccanja, kamar yadda Shehu da kansa ya raba yadda ya samu ƙasar gida huɗu. Shehu Muhammadu Bello kuma ya ƙara tabbatar da wannan a cikin Infaqul Maisuri. Akwai musulmi, amma kai ka ce kamar ma babu su, saboda sun yi kaɗan, su ne aƙilla kaɗan ya samu a ciki. Harkar sha'anin bori da tsafe-tsafe sun shiga da al'adu, sun cakuɗa al'amuran ta yadda ba za ma ka iya bambance ina daidai yake ina ba daidai ba. Da haka Shehu Usmanu sai ya tashi da zimmar ya inganta komai, ba da zimmar neman mulki ba, ba da kuma zimmar ainihin ƙabilanci ba, kamar yadda wasu suke jingina masa wannan. Ya taso ya tabbatar da abin da ya tara a gidansu. Mahaifinsa yana daga cikin aƙilla kaɗan waɗanda suka samu wannan shiriya kuma suka gaje ta. Dan malami ne, shine ma ma'anar sunansa Foduwe, wato masanin ilimin fiƙihu. Mahaifiyarsa Sayyida Hauwa malama ce, kakarsa Sayyida Ruqayya Alfullatiya malama ce. Da haka shi a gidan ilimi ya taso, da mazansu da matansu duk malamai ne. Wannan abin da ya gani shi yake so ya tabbatar da shi, ya zama kowa ya samu ya tsira, kowa ya rabauta da alkhairin da ba yake fata kowa ya samu wanda shi yake kansa. Wannan ko ba zai tabbata ba sai ta hanyar ingantawa mutane addininsu, sai ta hanyar nuna wa mutane ina mafita take, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da wannan. To shi yasa aka ce Shehu Usmanu tun yana shekara 20, bai fice shekara 20 ba, ya zama cikakken malami. Duk fatawar da kai masa zai baka amsa. Ya fara wa'azi, yana koyarwa, sai da ya shekara 30 yana wannan aikin. Shekara 30. To shine fa duk tarihan da aka yi mana yanzu jama'a suka fara gane gyaran da ake so a yi. Sau da dama shi gyaran kana so ka yi shi daga kanka za ka fara, sai kuma ka duba na kusa na kusa, ana yi, ana yi, ana yi, ana tafiya, sai zama kuma kowa ya samu wannan shiriya ya karɓa. To karɓar da mutane suka fara wa shiriya da kuma gyaran da ya fara kawowa, to fa shine ya haɗa shi rigima da malaman ƙasa Hausa, kamar yadda Dr. Alfati yanzu ya tabbatar mana a bayanansa. To da wannan ce ta hukunta masa dole ya fita ya bar garin da yake ciki, wanda yake ƙarƙashin sarkin Gobir, Wanda ya tashi ya hijira zuwa Gudu. A nan aka ce an ji Shehu Usman yana cewa da ka gudu ba gudu, mana an gama wani ya zo ya ce mu tashi mu bashi guri, to mun gama nan, an tabbatar da anan mulki zai tsaya, anan za a tsaye da tutar musulunci. Ya ce a kawo masa kujera ya zauna. Da ya zauna a kujerarsa ta wa'azi, ya yi wa'azi, aka ce an ga ya damƙi ƙasa, ya damƙi iska sau uku, ya haka ya yi ƙasa ya damƙa. To a cikin bayanan da yake a nan yana cewa Allah ya tabbatar mu duk wani mai mulki da yake a ƙasa Hausa, banda wanda ya biyo na a wannan hijirar tawa, sai na karɓi mulkinsa. Shine ma'ana faɗin malam malakta biladallahi sharqan wa maghriba. An ce sarki ɗaya ne a lokacin, sarkin Adar ta Nijar, Muhammadu Baqir, shine ya amsa masa. Haka ko aka yi, ya zama al'amari ya bunƙasa, sai zama daga kowace ƙasa, daga kowane gari, sai zama kiran Shehu ya je. Kuma akwai masu bibiyar abin da Shehu Usman yake kansa na ingantaccen addini, gari kaza, gari kaza, gari kaza, gari kaza. Da haka sai su samu tsangwama daga jagororin gari, an takura musu, an takura musu. Bayan da suka iya, sai su zo gurin Shehu Usman ibn Fodiye su nuna masa suna buƙatar ya ba su tuta, ya taimake su a yanda za su tabbatar da wannan al'amari da sa hannunsa kuma da kuma koyarwarsa. Abin da na tsallake wanda zai ƙara tabbatar maka da cewa Shehu Usmanu ba mulki yake so ba, bayanin da aka yi a nan gurin da aka ce ana bayan an yi hijira, sai suka ce to tunda Allah ya kama nan gurin ba a ƙarƙashin wani sarki muke ba, to ya kamata mu caffa ya zama mu yi mubaya'a ga shugaba guda ɗaya. Shehu Usman ya tashi ba su guri, su a shi Shehu Abdullahi, su Shehu Umaru Alkammu, su Liman Sambo da shauransu dai suka tattauna, suka ce to ai bayan da za a yi tunda Shehu Usman yana nan ko mu tura wani, dole shi za a yi wa mubaya'a. Shi abin da ya so a cikin sa a samu ne ya zama shine jagora, shi a bar shi ya riƙe carbi. To amma li yaqdi Allahu amran kana maf'ula, dan Allah ya tabbatar da cewa shi jihadin a kansa yake, dan ba a yi sai da izini. Da izini aka yi masa, kamar yadda almajirin Shehu Muktar Kunti ya je same shi ce na zo ƙasa Hausa na samu wani malami yana da'awar shi malami ne kuma yaƙe-yaƙe yake yi, yana kama da ta'addanci. Shehu Muktar Kunti ya ce ba ta'addanci yake ba, jihadi aka ba shi yi, a gaba na aka yi masa izini. Saboda haka sai ce to akar makalla kai ma ka yi mana, sai ce ni ba a yi min izini ba. Da haka a cikin littafin Alwasiya Shehu Usman yake cewa ku sani ni kadai aka ba wa izinin in yi jihadi, kuma da sharuɗan da aka samu shine kaza kaza kaza, wanda a gurguje zan sa shi. To abin da yake na kusa da ƙarshe duk da lokaci, a nan Shehu Usman sai fara ƙoƙarin inganta jagoranci a nan inda yake, sannan kuma da duk inda musulunci ya kai. Daga ciki akwai a garuruwan da Shehu Usmanu ya aika da waɗannan almajirai nasa, wanda wasu anan suke, wasu kuma tura su aka yi, kamar garin Adamawa an tura Modibbo Malam Adama, wanda shine asalin sunan nasa ma Adamawa, shine garin ya cinye daga Yola ya koma Adamawa. Kamar garin Kano, Malam Suleimanu Jamu shi aka sa ya zama shine shugaba a garin Kano bayan an kawar da mulkin alwali wanda yana tattare da abubuwa wanda ba haka ake so ba na yaƙar jama'a Shehu Usmanu da kuma hana su yin ingantaccen addini. Saboda haka sai waɗanda suka yi yaƙin akwai Muhammadu, akwai Ibnu Sabuwa, wanda larabci ne yasa ake ce masa Ibnu Sabuwa. Wasu kuma suka ce a'a ba larabci bane, ɗan zabuwa ne, wato canja kalmar aka yi ba a iya ɗaukanta daidai ba, sai aka sa ta haka. Da shi da wani sarki suka haɗu suka kawo da wannan sarki, kuma da izinin Shehu Usman ya turo Muhammadu Bello, su biyu dai ba za a yi musu sarakuna ba, sai aka ɗauki shi Malam Jamu, Malam Suleimanu Jamu, wanda Shehu Muhammadu Bello da kansa ya faɗa ya ce na samu masanin fikihu mai ilimi Muhammadu Jamu na bashi ya jagoranci a Kano. Haka in ka tafi misali garin Daura akwai Malam Isiyaku, shi ma babban malami ne. Gombe Buba Yero, akwai Misau Gwani Muktar, Malam Samba a Hadeja, Malam Daudu a Nufe, akwai Ɗan Tanko a Kazaure, Bauchi Malam Yakubu, a Jama'are Malam Muhammadu Wabi, akwai Malam Samba mai Ashafa a Gusau, akwai Malam Moyijo a Kebbi da shauransu. Abin da ya sa Shehu Usman ya tsaye da wayannan, a da mulki kowa zai yi shi, kowa zai kama ya yi shi irin yadda yake so. Amma Shehu Usman ibn Fodi Allah ya yarda da shi ya tabbatar da cewa Idan ana so saƙo ya tasiri, shine jagororin al'umma su karɓa, su ne gyaruwarsu, shine gyaruwa al'umma. Saboda haka in ka zo mutumin da ba kan layi yake ba, ka ce ta ƙarfi da yaji za ka canja shi, to sai ya zama wani abu da Allah tabaraka wa ta'ala yake ba mu labari a cikin Alqur'ani a shanin Qissa Bilqisa: innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha azilla wa kazalika yaf'alu. Da haka wa'annan malamai da yake tura su, ya tabbatar da suna da ilimi, ya tabbatar da suna aiki da iliminsu, kuma ya tabbatar da sun tasirantu da shi a irin yadda yake halinsa da kuma ɗabi'arsa da kuma yanayin koyarwarsa. Ya faɗa a littafinsa Alwasiya, Shehu Usmanu ya ce: wa billahi alladhi la ilaha illa huwa, ana Usmanu lastu bi malikin. Ina rantsewa da Allah, ni ne Usmanu, ni ba sarki ba ne irin sarautar da ake ta duniya. Ya ce wala sultanin wala min abna'il muluki was salatin al jababira, ba ɗan sarakuna ba ne da suke zalunci. Ya ce wa inna ma arju an akuna min al a'immati alladhina ajaba Allahu bihim da'wata jaddina al akbar. Fata na kawai ina so Allah ya sa ina cikin waɗanda Allah ya amsa addu'a kakanmu Annabi Ibrahimu da yake cewa waj'alna lil muttaqina imama. Buri na kurin shine al'umma su gyaru, ya zama mu ne jagororin masu tsoron Allah. Ya ci gaba da bayanin littafin Wasiya, ya rubuta, an ce sauran kwanaki kaɗan ya rasu, na kwana 2 ko kwana 3. Ya ce ana lastu bi malikin wala sultanin wa innama ana qa'idu qaumihi ila masalihi umurihim wa da'ihim ila dinillahi wa talabi ghufranihi wa rahmatihi. A zuwa dai ƙarshe abin da yake cewa wanda duk ya karɓi wannan al'amari namu ya tafi akan wannan, wal yakun alaihi kullu muhibbina min al-ikhwani wal auladi wal ahbabi, bal wa kullu mumassilun li amrina wa radin bi qawlina. Wanda duk yake kwatanta mu, wanda yake kan tsarin da muke shi, wanda na faɗa ɗin nan, to wanda duk ya tsaya akan wannan shine nake tare da shi. Amma wanda duk ya sauka daga wannan tsarin, babu ni babu shi, kuma ba akan koyarwa ta yake ba. Abin da zan faɗa na ƙarshe shine turawar da ya yi wa ɗaya daga cikin almajiransa, Malam Yakubu Bauchi. A Malam Yakubu tun yana ƙarami malaminsa ya taho da shi da izinin mahaifinsa gurin Shehu Usmanu ibn Fodi, Allah ya da shi, kuma ya rayu a wajen Shehu Usmanu ibn Fodi ya girma. A nan ma an ce har Shehu Usmanu ya aura masa wata a cikin 'ya'yan gidan, ana ce mata Yaya. Saboda haka a Malam Yakubu ya koma Bauchi da izinin Shehu Usmanu, da al'amura suka fara faɗaɗa, ya ce ya je ya yi da'awa. Malam Yakubu nan ba Bafulatani ba ne, Bahaushe ne, amma da izinin Shehu Usmanu ya tura shi garin Bauchi, ya je ya yi wato da'awa har ta kai ga Allah ya ba shi karɓuwa, garin ya amsa ga baki ɗaya abin da ya zo da shi. To bayan ya tura shi ya ba shi tuta, sai ya rubuta masa wata wasiƙa wadda ake ce mata Manshurul Wilaya. Ita za mu karanta, kusan ita ce hanyar da Shehu Usmanu ya biya inganta mulkin ƙasar Hausa. Ya ce masa a bayan sallama, ya ce ina so ka isar da wannan saƙon nawa ga dukkan wanda suke binka da wanda suka yadda kai shugabansu ne. Ya ce don haka daga yau ka sani an na ja'alnaka amiran, mun mai da kai sarki a garin Bauchi. Saboda haka abin da nake so ku haɗa kai, ce ina muku umarni da abubuwa guda bakwai. Na ɗaya, ya ce an tattafiqu ala kalimatin wahida wa ala amrin wahidin wala takhtalifu. Ku haɗa kan kalma ɗaya, kada ku yi saɓani, kada wancan su ja can, wannan su ja nan. Ma'ana menene ma'anar ku haɗa kan kalma ɗaya? Shine faɗin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in tanazatun fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Abu na biyu ya ce ina son an tajtahidu fi islahil masajidi, ku iya ƙoƙari ku inganta masallatai na garuruwanku, domin masallaci shine mahaɗan musulmi. Al-islamu dinun wa daula. Kada zata shi su musulmi aikinsu kawai su je su yi ta sallah a masallaci. Akwai abubuwan da ake buƙata a ringa yi a masallaci daga wannan haɗuwar tasu. Abu na uku, ya ce ina umartar ku ku dage bayan an gina masallacin kuma ku dinga sallah a ciki. Abu na huɗu, Yace ina umartar ku bi ta'allumil qur'ani wa ta'limi, ku koyar da alqur'ani, ku dinga koya kuma ku dinga koyarwa. Abu na biyar ya ce amurukum bi islahil aswaqi, ina umartar ku da ku gyara kasuwanni, ku shiga bin nahyi anil munkari fiya, ku je ku hana mummunan aiki a ciki, domin duk lalacewa abin da malamai suke faɗa yana faruwa daga kasuwa. Daga sanda mutane suka fara cin haramun, to al'amura sun gama lalacewa. Sai ce abu na shida, ina umartar ku da koyan ilimi bayan karatun alkurani, to ilimin fiqh shi ma ku mai da hankali ku koye shi kuma ku koyar. Abu na bakwai sai ce amurukum bi iqamatil jihadi, ina umartar ku ku tsaida jihadi dan tabbatar da addinin Allah, domin wajibi ne jihadi tun daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har zuwa bayyanar Annabi Isa. Saboda haka babu wani abu koyayye, duk abin da aka gani wanda yake kan wannan littattafan shine abin da yake na koyarwar Shehu Usmanu. Abin da wani ya canja ya zo da shi, to wannan ba koyarwar Shehu Usmanu ba ne. Allah ya ba mu albarkar Shehu Usmanu, Allah kuma ya saka wanda suka shirya wannan taro da alkhairi, Allah ya mana muwafaka, Allah ya ba mu dacewa. Akwai littafi da Shehu Abdullahi ya rubuta, Shehu Muhammadu Bello ya rubuta, Al-Ghaisu Shu'bub fi Tawsiyati lil Amir Yaqub. Shi ma duk yana bayanin yanda za a gudanar da mulki, yanda za a gudanar da sarauta cikin koyarwa addini, ba kuma sarauta irin ta zalunci ba. Naji Allah ya saka wa profesa da alkhairi, a bayaninsa yana maganar wani lokaci can yadda mutane suke tasowa da azama sai an ruguza shugabanci, sai an ruguza kaza, sai an ruguza kaza. Ya ce a yi haƙuri a tafi da wannan har Allah ya kawo mana gyara, domin in ka ruguza shugabanci to ka yi abin da a shekara 50 ma ba za ka iya gina shi ba. Shekara 50 rashin shugabanci na minti 5 daidai yake da gwara mulkin zalunci na shekara 50 da rashin shugabanci na minti 5. Saboda haka waɗannan abubuwa da aka tarar Shehu Usman yana kansa, Allah ya koya wa magabata da sarakuna suke kai da sauran malamai, aikinmu shine mu ƙara inganta shi mu kuma tabbatar da bai lalace a hannunmu ba. Amma idan aka sake ya lalace, to kuma sai abin da hali yayi. Su dai sun yi nasu, da haka mu ya rage kuma mu namu. Allah ya ba mu albarkar su, Allah ya mana muwafaka. Kuma babban abin cinyewa, abu na ƙarshe da zan yi sallama, wani abin sha'awa, kamar yadda professor ya faɗa yanzu, Shehu Usman ibn Fodiye baƙadire ne, ya faɗa ƙararrama baya ɓoyewa, ana qadiriyun kullu man kana mai qadiri. Amma abin sha'awar, idan ka kalli tebur sai ka ga kowace firka da akwai ta, ga shehunan ɗariƙar kadiriya, ga shehunan Tijaniya, ga shehun har ma wanda ba sa ɗariƙar. To wannan wata nasara ce da ita ya kamata mu kalla yanzu. Kada mu ce Shehu Usmanu na wasu ne, mu bar wasu daga nesa su zo su dinga sukarsa, sai mu ce ai to tunda ba namu ba ne bara mu kai shi ƙasa. Kowa ya yadda kai Shehu Usmanu ƙasa a ƙasa Hausa, to kai musulunci ƙasa ne. Shehu Usmanu wakilin duk musulmai ne. Tsayawar Shehu Usmanu shine tsayawar musulunci. Allah ya mana muwafaka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.